Baba, za mu so mu ji cikakken suna da kuma gurin da ake zaune.
Masha Allah. Sunana Maude Umaru. Maude Giwa, Gabas Borno, Maiduguri, ana ce min Sarki Maude. Wa'yanga sunaye a sunaye na wa'yanda a sunaye duka suna guda ne, canji ne na wannan da wannan.
To, a cikakken address inda ake zaune misali.
Cikakken address, ni mutumin jihar Kebbi ne. Birnin Kebbi, Local Government Ambursa.
Na'am. To, Allah saka da
Ni an mai dawan Ambursa.
Na'am. To, baba, dangane da yanayi na ita harkar sana'ar farauta, gada aka yi ko gwagwarmaya ta rayuwa ce sha'awa ta sa aka fara?
Ikon Allah. To, wannan tambaya da kai min tana da tsawo a wurina. Farauta gada ni. Uwata da ubana duk 'yan farauta ne.
A zauna lafiya.
Sun gadi uwayensu, babana Muhammadu Mashabu ya gadi ubane Azika Baura. Mahaifiyata Aisha ta gadi ubanta Garmaje, mutumin Zauro.
Na'am. To, alhamdulillah. To, ina ga tunda gado aka yi, gadon gado, farauta an taso a cikinta ne.
Sosai kuwa.
To, baba, dangane da yanayin tasowa da farauta zuwa yanzu, wanne fanni ne ka fi mayar da hankalinka a ɓangaren farauta?
To, gaskiya kamar wannan tambaya, fanni sai wanda ni sami kaina ciki ne shine na mayar da hankali. Saboda abin da ya sa ni gaya ma haka, waton ga tarihin in an koma baya, dalilin samuwa ta ko samuwa inda ni sami kaina, iyayena halbi ya kai su wurin. Kuma halbi na kibiya. Ga tarihi wanda ban sani ba ni sama an aje su wani wuri wanda yake sai wanda ya ƙware ga kibiya shi ka iya zama wannan wurin.
Shi Mahaifinka kenan.
To, ina nan da ita yanzu haka. Eh. Bindiga, akwai wani sarki da an kai garinmu tun ina yaro ƙarami, ko da na tashi na iske bindiga ga babana, shi ya bashi ita. Kuma ita ina da ita yanzu haka. Sannan karnuka yanzu haka ina da su cike da gida. Don haka in muka je jeji, duk inda ta faɗi rataya.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Na'am. To, zai zama duk da kasancewar ga fannoni daban-daban da aka ƙware, wataƙila zai zama a zuciyarka akwai wata farauta da ka fi sha'awa a zuciyarka, ko ta harbi da bindiga ko da kibiya ko kuma ta farauta da kare.
Gaskiya ne. To, gaskiya yanzu farauta da kare na fi sha'awarta. Saboda lokacin da muna matasa, gaskiya ba mu zauna gida ba abada, muna cikin jeji da karnan da bindiga. Daba muka zuwa mu yi kudancin, tun muna cikin jihar mu har muka koma kudancin ƙasa irin su Ilori, su Lakwaja. Muna cikin jeji. Yanzu ko an kai wani matsayi mun dawo gida, muna gida zaune, sai in tahiya ta kama mu tafi. To, ita farauta wadda ta shahi daba, farauta ta ta kashe nama da yawa ko wane iri. Amma yanzu farauta ta zumunta ce, to ta kare ta hi ba da zumunta. Don ita mai dawa ka azawa ya ce daga gari kaza zuwa gari kaza a zo a haɗu. Wani kun kwana 2, 3, shekara ba ku haɗu ba ku haɗu. To, gaskiya na hi mai da hankali na a halin yanzu akan Eh, farauta ta kare.
Ita farauta ta kare. Na'am.
Eh.
To, baba, dangane da ita farautar, kowace farauta za ka ga akwai, kamar yadda kake faɗi cewa ga advantage, amfani da farautar kare take da shi, ta fi haɗa zumunta. To, akwai haɗarori da akan fuskanta a yanayi na farauta. A waɗannan farauta, nau'o'i na farauta da ka yi, wacce ce kake ganin farautar da ta fi haɗari?
Gaskiya. To, in an ka ce haɗari wani abu ne na daban, ko ina haɗari na iya faruwa.
Haka ne.
To, farauta ta bindiga ta yi haɗari don ta yi haɗuwa da manyan namu. Kowa riƙe bindiga ya ce ita ɗaya ka yawo da ita. To, bai son ya zauna inda babu nama. Sannan bai son ya zauna inda ƙaramin nama yake. Ya yi son ya zo inda babba yake, to duk inda babban nama yake ko akwai haɗari. Don haka wannan farauta ta bindiga ta yi haɗari.
Wannan farauta ta kare haɗarinta ya wuce, don yanzu an yi sulhu, ba faɗa cikin jeji. Amma lokacin akwai faɗa, to an yi wani sarki cikin sarakunan Gwandu har ya kai fagen ya rufe farauta akan haɗarin da aka gare ta. Tsakanin mu mafarautan yamu yamu, in nama ya faɗi, to sai kaga an kashe mutum ba guda ba akan tsokar da bata wuce ka sa kuɗinka ₦1000 ko 500 yanzu ka je ka sawo ba. Kaga shi ma haɗari ne.
Haɗari ce.
Don haka kowane ɓangare ɗin akwai haɗari, amma ta bindiga ta yi haɗari. Saboda haɗuwa da naman manyan namu. Dalili ko zamaninmu da ya zo yanzu, wanda shike majority, kamar yadda waɗanda an warinmu abin da ya yi sama, kowa ya san matsaya ce da wanda aka gaba gare shi. Yanzu ko wata baƙuwar ijiya ta shigo ko baƙuwar al'ada ta shigo ga ɗan farauta, wanda yake farautar nan in za a je ta, za a nemi wata ƙwaya a sha ta nuna abin da ba shi ba ne. Wanda yake wannan ɓangare ba 'yan farauta na ba, wasu na waɗanda ba 'yan farauta na ba sun ka shiga cikin 'yan farauta. Duk ɗan farauta ƙwarai fartanya ya ka ɗauka da jika ko wani ƙwarya, ya je jeji ya ginin magani itatuwa ya sha, su za su ba shi fawa, su za su ɗebe mai rashin tsoro. In mutum sun kai 60, in nama komi huɗa ne baya damuwa da shi. To amma shugabanni na nan na ƙoƙarin raba aya da ƙasa.
Gaskiya ne.
Su cire 'yan farauta, su cire wanda ba 'yan farauta ba. 'Yan farauta ta tashi, wanda ba ɗan farauta ba mai wancan yanayi na ƙwaya, a ce mai kul. In ka je kuma hukumar farauta ta yi aiki a kanka. Tunda an kai sulhu, an ka zauna lahiya, to farauta na nan da tsari na shari'a, wanda shike duk abin da ya faru, 'yan farauta shugabanni su za su tantance.
Allah saka alkhairi. Baba, yanayi na shiga jeji.
Na'am.
Akwai wasu al'adu naku na cikin gida wanda kafin a shiga jeji ko bayan an shiga jeji ake aiwatar da su. Akwai wasu abubuwa ne wanda su kaga yanzu wanda kake magana, su matasa na yanzu kawai kallon abun suke yi a shiga da ka, ko kuma abun ba da ka kuke yi ba.
Gaskiya ne.
Shin yanayi na shiga jeji da yanayi na haɗuwa da dabbobi, akwai wasu abubuwa ne da kuke yi kafin wannan lokacin, ko sai an shiga sannan ake yin wasu abubuwan?
Gaskiya ne, wannan tambaya taka tana da kyau. Ana yi gida, ana yi jeji. Duk wanda a ɗan farauta na gaskiya ya sani. Kamar yanzu yanayin ga da muke ciki, mun kai kaka, ana kawo amfanin gona gida. Tun yanzu wanda duk aka kira ɗan farauta ya karɓa, yana nan shina yin wani abu. In lokaci ya yi, shugabanni an yi gayya ne, to ranar gayyar ta cika, za a zo a tsaya wurin ana yin wani abu. Ana tahiya, akwai wakilan jeji suna yin wani abu. In an ji daɗi, daɗin yi ta ɗorewa. In an ga akasin haka kuma a gyara. Amma ba a shiga jeji, mu muna ce mai shiga jejin kura.
Kamar yaya?
Shiga ɗai kurun ta yi.
Ba a shirya komai ba.
Ba a shirya komai ba. Gidanta na kawai ta shiga kawai. To duk wanda ya haka nan baya jin daɗi. Saboda duk ƙwaron da ka gani, komi ƙanƙanta ta yi, jinnu na yana tare da jinnu. Shi ko ɗan farauta kau da jinnu yaka ya ɗauka.
A zauna lafiya.
Eh, insha Allah.
To alhamdulillah. Muna magana akan shiri da mafarauta suke yi kafin. To su yanayi na dabbobi, baba, ko ƙwari ko tsuntsaye, wanne ka fi sha'awar farauta?
Gaskiya ni an haifan bakin fadama, kogin Rima, wanda ya fito daga Sokoto ya tafi Kwara, muna ce wurin nan Kwara, Yawuri kenan. To duk wanda a wurin nan sana'a uku na jeji ya yi su. Sai dai ya bar wadda ya bari shi riƙe wadda ya iya. Ita ce tsuntsaye, halbin tsuntsaye ko ɗana musu tarko. Farauta wannan da na ambata da kare ko su ɗin nan da ake yi na kifi duka farauta ne. Tunda a jeji aka yi su. To na yi taɓa Halbi na tsuntsaye tun da roba danko har ya kai a ɗana tarko, muna ce ma wani zare da muke yi laulawa, wanda yake in mun yi shi tsuntsu ya zo yana kiwo sai ya kamu a wuya. To har halbin bindiga, ban halbi tsuntsu da kibiya ba gaskiya, amma dai na yi amfani da ita wani ɓangare. Don haka na bar wa'annan duka bindiga. Ƙasar Yoruba kusan ba inda ban je ba, har Enugu, har Onitsha da bindiga. Daga nan ni zagayo ni mai da gaba gabar, sai da ni je taukin Chadi, duka bindiga ta kai ni.
Kuma a can Chadin ma farautar ruwa kai?
A farautan jeji ne.
Na'am na'am.
Eh, ban shiga ruwa ba, iyaka ta in tsallaka in wuce.
Na'am. To ka shigo wani abin nan, akwai dama tambaya da muke so mu yi, tunda farautar akwai farauta ta ruwa, ita ma farautar ruwa ta kasu kashi-kashi, kowa da ɓangaren da yake ɗauka. Kamar masunta su ma farauta suke yi, Akwai wanda su kuma iya harbin tsuntsaye kawai suke yi.
Farauta ce.
A farautar ruwa wace baba ya yi?
Na taɓa halbin tsuntsaye, ni taɓa yi wasu ko sau guda.
Na'am. To akwai wani tanadi da mafarauci yake ne misali wajen harbin tsuntsayen ruwa saɓanin harbin tsuntsaye haka na jeji?
Eh, akwai.
Kamar ya?
Kamar yadda abin yake, su tsuntsaye suna biyowa sama inda suke da yawa, suna biyowa saman kanka sai sun rufe ka su yi ma inuwa su wuce. Kana iya ka halbe su.
Su na ruwa kenan.
Eh, ka kada su ka ɗauka. Kana iya iske su ga tauki sun taru, ka jawo jiki sai ka zo inda haka so ka halba. To wurin nan akwai abin da ake yi, akwai shiga baki, akwai abin da ake kaɗawa gida ko wanka a yi in za a fita. Akwai ga baki, in ka gansu za ka rinka yin, muna ce mai gendi. Kana yi ba wanda ka iya tashi sai ka yi halbi. Wanda ka sama ka sama, wanda baka sama sannan su tashi. Amma inda duk ka zo ka shigo wannan ba zancen tashi babu. Ko sun ganka suna ganin ka ba su iya taya.
Suna ji suna gani. Allahu akbar.
Sai dai abin da an rabonka in ka buga shi za ka ɗauka, abin da ba rabonka ba ya tai kuma ka bi shi in kana da buƙata.
In sun sake zama.
Eh.
Na'am.
Eh, haka ne.
To kamar su tsuntsayen da suke zuwa su wuce ta sama fa?
Su kuma kamar riski ne. Sun zo kaga ba
Ba shirya zuwansu aka yi.
za ka yi amfani ba kana su wucewa, amma za ka tare su. Nan kuma za ka kada na kasuwa na wucewa ya wuce.
In ya faɗa ruwa kuma fa za yi?
Ya faɗa ruwa za ka je ka ɗauko.
Dama an iya ruwa.
Yawa.
To alhamdulillah. To a farauta kuma ta tudu akwai tanade-tanade da ake ita ma wajen yin ta.
Na'am. Sosai.
Wace farauta ka fi so? Farautar wace dabba ka fi so, ko ka fi son ta tsuntsayen da ya misali a tudun ma?
A'a, gaskiya ta tsuntsaye na yi ta kaɗan ma ba da yawa ba. Amma na yi son tudu. Don jan cikin nan kamar maciji wahala ne, har akwai wata wasa ko to saka tsakaninmu da masu wannan halbin na tsuntsaye. Saboda kamar mun ɗauke su ba su iyawa, yara ne.
To a mafarautan ma?
A mafarautan. Akwai wannan yanayi jinsin mu da yawa. Don akwai masu ɗana tarko na zare da igiya ta kebul. To kaga duka akwai wani wasa tsakaninmu da su.
Na'am na'am.
Don haka farauta ta namun daji ita ni.
To.
Insha Allah.
To a namun jeji baba, zai zama ana farautar namun jeji kala daban-daban. Misali waɗanne namun jeji ka fi farauta?
To waɗanda na fi farauta da bisa ga zomo, gada, barewa, su muka sama gida lokacin da muka tashi, ko da muka tashi akwai su. Da su muka fara. Da muka zo lokaci ya yi sun ƙare gida, muka bi jeji a tsakanin Lakwaja da Ilori, nan ido na ya fara gwada min ɓauna. Na iske gargen gwanki kaman kaje ruga. Giwa kan ban taɓa kashewa ba gaskiya. Amma na zauna da waɗanda kashewa, abokaina na muna tare da su. Amma dai ni Allah bai sa hannuna ni kashe ta ba gaskiya, ban kashe.
To baba, akan ce gwanki, gwanki mai rangwangwan. To shi rangwangwan ɗin nan ana ganin aljanu da suke kansa su ne rangwangwan ɗin nasa.
Aljanun da suke kansa su ne rangwangwan. Sannan yana da wuyar birga ga ƙaramin badaje wanda bai san kansa ba. Ɓauna ta hi shi faɗa.
Amma ita ko ya hita wuyar birga.
Na'am, kamar ya ne?
Shi ne ake yankewa a yi birga ga mai birga wanda bai san kansa ba, kai ko wanda ya sani. Har a zo gida yana cin ciyawa.
To
Bakin nan na cin ciyawa. Yana yanke an daddatsa namansa an ɗauko, sai ka ji an ce mo yaro ya ɗauki kai ya ga yana yam da baki ya kasa ɗauka.
Yana tuƙa. Yana tuƙa.
Eh.
Na'am.
To inda duk kuma bai bari ba, akwai sauran rina a kaba, akwai sauran kura.
A ina, an yanka abu an raba shi da kan.
An raba da kan nama an daddatsa, amma akwai sauran kura.
Amma kan yana nan yana.
Amma kan nan yana nan yana yi to.
To ko shi sa ake cewa kan gwanki mai ragwangwan.
Shine Rangwangon ɗin.
Na'am.
Eh, rangwangon kuma mai girma.
To na ji ka ce birga.
Eh, birga.
Na'am, mece ce birga ɗin?
Kamar birga, abin da aka nufi da birga, raba nama da abin da yake ɗauke da shi na jinnu.
Na'am.
Ana yi da itace, ana yi da baki, ana yi da ƙasa, ana yi da menene, duka kowa da abin da ya sani.
Kowa ya da yadda yake.
Shi yake yi.
Na'am.
Abin da dai afwata ya ci nasara ya raba jinnu, nama ya zan nama.
A raba shi da Na'am.
Eh.
Amma idan ba a raba shi ba, nama bai zama nama ba.
A bai zan nama ba. Eh.
To baba, akwai halayya da kuke karanta ta kowace dabba kafin ku afka mata. A waɗanne halaye ka fuskanta game da gwanki?
To gwanki na fuskanci halaye ne guda biyu su haka uku.
Na'am.
Na farko dai shi abu ne mai mantasala.
Kamar ya?
Nawa.
Na'am.
Ka fahimci nawa?
Eh, dan jinkiri.
Kamar Yana ganin ka tafe ya yi kamar bai ganka ba.
To.
Saboda ƙiuya.
Na'am, yana da
Kamin ya farga ya tashi ya gudu, baya faɗa da kai in ba taɓa ya kai ba.
To.
Kuma baya da wani dogon faɗa wanda adda illa kamar ɓauna. Ɓauna an babu kamar ta, babu irinta.
Na'am.
Ka ji halayyarsa na ɗaya.
Shi gwanki yana ji ya san farautarsa ka taho, amma sai ya kwanciyarsa.
Ko in kula Yawa ya ko in kula da kai.
Eh, ba kuma lalaci ba ne.
A'a, ba lalaci ba ne.
Yadda da kai ne to.
Eh, a'a. Eh, yadda da kai akwai abin da yake ji.
Na'am.
Saboda cikin garge duk akwai makiyayi.
Na'am.
To in makiyayin na ji da kai ne.
A cikin
To sai ya barka in kana ƙaramin badaji sai ka shiga ma ka yi taka nan baka kashe komi ba.
Na'am. A cikin nasu.
Eh, a cikin haba in ka je ruga garge in ya kai 10 kowane da sandarsa ba.
Haka yake.
Kowane bafulatani ga abin da ya ka ɗauka ya ja ya ta kiyo.
Eh.
To haka nan jinnu ka kiyon su.
Oh, to.
In sun ka kwana inda sun ka kwana, gari ya waye kowa zai ja nashi.
Su aljanin.
Eh.
To fa.
Ina iya tuna wata rana muna fakon hanya, akwai farauta ta hako ta gwanki.
Na'am.
Zai na shan ruwa.
Na'am.
Sai muka ji kawai ana shewa fit fit fit.
Subhanallah.
Ya gan mu, ya san ko suwa na, ya hana abin kiwo ne su zo. Wanda a jagora mu wannan lokaci muka jira muka je ce wannan ɗan iska bai barin mu sami komai, mu tashi mu tafi gida. Haka muka tafi gida.
Subhanallah. Ya gan ku kun taho, su ma kuma su zo su sha ruwa.
Eh. Kuma za su zo su sha ruwa.
Sai musu inkiya.
Sai yake musu fito.
Subhanallah.
Muna ji da kunnen mu amma ba mu ganin wanda ka yi. Duk abin da ya kamata mu yi mun yi kuma ba mu ci nasara ba akan haka.
Subhanallah.
Saboda duk badaje ka je yana ba da labarin ko ina ya ci nasara, to gaskiya akwai rangwame.
Na'am. Na'am.
Makashi maza wurin yaƙi in bai wasa ba, to in shida karo da mazaje bai dawowa. Haka wani mai baitin waƙa mu ya ce.
Na'am.
Dole akwai inda zaka ci nasara, akwai inda zaka ci akasi.
Wani abun kana ji kana gani zaka haƙura.
Eh, ba don baka iya ba, babu dai sa'a ran nan.
Kada a matsa dai. Kada dai a matsa.
Masha Allah.
Na'am. To a baba, yanayin farauta ta gwanki.
Na'am.
Akwai wata farauta da ka taɓa yi ne wacce kamar ta zo ma da 'yar matsala haka ko kuma ta ɗan baka tsoro?
To gaskiya akwai farautar da ni taɓa yi wadda ta bani tsoro. Lokacin da nake gaya ma ina ƙasar gabar daga Lakwaja, mun zo jeji bai yi daɗi ba shekarar nan. Sai muka zo gida Kebbi, muka ji labarin ai wata ƙasa na can ana ce mata Borno.
Subhanallah.
Wannan yanki akwai Chadi, akwai namun jeji.
Na'am.
To sai muka ɗaura kaya muka yi can.
Na'am.
Ga lokacin nan gaskiya tsoraye ga kanmu ba mu ji ganin muka komi muna iya.
Na'am. Eh.
To sai muka je zama na dazawa, ana hira, ana kawo labarin zaki kuma muna ganin shi.
Sai nake jin ga wannan lokaci ni fa zaki da gatari, ba bindiga ba ko kibiya, ina iya kashe shi ga girman da na ga ina shi. Gani ka bai gagaran ba.
Yanayin dakewar zuciya ba.
Eh, to amma da yake abu ne mai mu'ujiza, mai sarauta irin tahi a cikin jeji.
Eh, kowace dabba Allah yana bata wata kariya.
Ba da shi muka hira ba, ba zuwa aka yi aka faɗa mai ba, amma da mun haɗu da shi ya bani tsoro.
Zakin. Ikon Allah.
Gaskiya.
Tunda kai ba labari ka bayar cewa za ka yi farauta ba.
Ba labari ne ba shi ba. Don wani rafi nake ina tsaye ina jira mashayar ruwan su je, mashayar ruwan su ce ya zo shan ruwa, namiji na shi kadai. Ina Ga ni gashi, bai ganni ba na tabbata.
Ga ka gashi.
Amma har ya sha ruwa ne ya taka ya yi kashi inda nake ban ɗaga ba kuma bani iya motsawa, na ji ban sai kawai ina nan da har ya tafi abin shi. Don haka wannan abun ya bani tsoro. Na biyu, mun je farauta, akwai farautar da muke yi ta ƙasa duk shekara, muna yin ta kwana 14. Tun da nake cikin jeji ban taɓa ɓacewa nisan na ɓace ba, ko abokin tahiyata ya nuna na ɓace. Amma akwai wani gari ana ce mai Gulo cikin jihar Neja, za mu je lahiyar Zagu. Gaskiya taron farautar mu kusan ko daga cikin kashi uku, kashi biyu duk mun ɓace.
Saboda tashin hankali.
Haka kurum ɓacewa ta zo muna. Muna tare da kai, ka yi ta dabara kana ganin baka ɓace ba har ka yadda da ka ɓace. Wa'annan abubuwa biyu cikin jeji su suka taɓa tayar min da hankali.
To me kawo ɓacewar taku a wancan lokacin?
Kawai ɓacewa ne kurin ya zo.
Haka kawai?
Haka kawai.
Ba wani abu ne ya tashi hankalinku ba?
Babu.
Ba kuma shiryawa ɓacewar aka yi ba?
Babu, babu. Kawai in dai akwai wani abu, ranar Juma'a Gulo an yi ruwa sama masu yawa, gari ya waye, wannan lububin ba a ganin sama, ba mu san gabar mu san yamma ko mun ka shigo. In dai wani abu ne to shine. Kuma wanda duk a cikin farautar nan yanzu bata yi shekara ba, in ya ji wannan hira ko kuma an kai mai hira zai ce eh lalle wannan gaskiya ne. Mutane da yawa sun koma inda suka hito, waɗanda suka gane, wasu sun koma baya, wasu sun gamu da 'yan katako, masu yankan katako sun gwada musu.
An gwada musu hanya.
Eh, dai wannan shi ne.
To alhamdulillah. Baba, na ce dangane da yanayi na gudunmawa kuma a rayuwa, duk abin da mutum yake yi zai zama akwai wata gudunmawa kuma da yake bayarwa. A yanayi na zamantakewarka da al'umma tun daga tasowa zuwa yau, ba za a rasa wata gudunmawa da ake ba al'umma ba ta fuskar wannan sana'a ta farauta. Wace gudunmawa ake ba al'umma?
Eh, akwai.
Kamar yaya?
Kamar yadda ni gadi farauta, mun taso shi wanda aka kakanmu likita na sanin halayyar cuce-cucen jama'a.
Na'am. Na gargajiya kuma?
Maganin jeji. Kunama in ta ciji mutum, maciji. Ƙarhe in ya sari mutum, tun asibiti ba ta yi yawa haka ba, ni yanzu haka likita nake na gargajiya, ina iya wa mutum ɗinki kuma gida ni koya.
Allahu Akbar.
Can jeji da muna tafiya, in karnukanmu an kai rashin sa'a waɗanda maganin zaga bai kama ba, muka yi faɗa da irin biri ya ciji mutum, muna iya ɗinkewa mu sa magani kuma ya warke. To gudunmuwar da muka yi, duk abin da ya shahi cuta wadda mun ka sani, mun santa, muna iya ba mutum magani, in Allah ya warkar da shi kuma shi warke.
Allah
Ita a gudunmuwar da muke yi akan jama'a.
Baba ana
Sannan kuma idan aka ce mahaukaci ya haukace ya riƙa makami wanda bai son rai ne ya zo, to zuwa muka yi mu karɓi makami mu sawo shi gaba mu kawo shi. Ko sarki ya aika a kiri mutum ya zo, ya ce ba ya zuwa, in shi na da wanda ya isa muna ka zuwa kuma mu zo da shi. Sannan in wuta ta kama ga gida ko wata masana'anta kuma muna ka zuwa mu kashe ta. Dama muna da wani kirayi da muka cewa ba a mu hantsaki mai mugunyar rana ba a son mu sai ta ɓaci. Ranar mu kashin wuta ko maka wanda da ɓarawo ko mahaukaci shi tugga. In dai ta ɓaci an kire mu, to za mu je mu ba da gudunmawa bakin gwargwado insha Allah.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. To tambaya biyu akan wannan magana da muka yi. Ɗinki. Da kayan ɗinki na nasara kuke yin ɗinki idan ta kama za a yi ɗinkin, ko kuma akwai abin da aka gada Daga gida wanda da shi ake amfani wajen ɗinkin?
Eh, to abinda muka gada na daga gida ya shahi nasara. Don wannan allura da muke ɗinkin sutura da ita, wadda muka sa mazaren nan baya, to da ita ta muka hikima mu huda mu sa zaren kuma mu ɗinke mu kulle mu ɗaure. In wurin ya haɗu, sai mu sa magani, in ya game shi kenan sai mu zare zaren. Akwai zamani ciki, akwai gargajiya.
Eh, gaskiya ne.
Gargajiya maganin da muka sawa, alluran nan kuma ita zamani, don ba mu mun ka yi ta ba. Eh, haka ne insha
Gaskiya ne, amma dai ya sha bamban da yanayin ɗinki na asibiti da ake.
Na likita. Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne. To Allah ya saka alkhairi. Ta ɓangaren kashe gobara kuma, idan an zo gurin, akwai wani abu da kuke yi ne, ko ƙasa ko ruwa kuke tillawa ta?
Eh, akwai abin da muke yi, muna ɗauko dutse uku bakwai. Akwai abin da muke yi, muna addu'a, muna jefawa. Sai daɗa mu ci gaba da saruwa. Duk wanda ka yi ka jefa, duk wanda ta yi haske zaka ga ta rage. Insha Allah daga haka zaka ga har mun sha ƙarhinta.
To alhamdulillah. To a baba, dangane da yanayin yadda farauta ta zama yanzu, kun ga jiya, kun ga yau. Ga matasa kuma sun taso suna aiwatar da wasu abubuwa a matsayin mafarauta. A wane kira za ka yi ga su waɗannan waɗanda suke yin abubuwan a matsayin farauta, wanda su sun mai da harkar kamar harka ta rashin arziki da cin zarafin mutane? Wani kira za ka yi gare su?
Masha Allah. Kiran da nake da matasa waɗanda ka son sana'ar farauta, to su kasance ita farauta ba kara zube na aka yin ta ba. Tarbiyya ko al'ada ta musulunci ma ta yadda da biyayya.
Haka yake.
To nan mun yi daidai da shari'a. Kamar yadda wani ya faɗa cewa ai yan farauta akwai masu ilimi ƙwarai na ƙoli. To mu ma muna kallon su, muna jin abin da suka faɗi. Duk wanda attataccen ɗan farauta, musamman ya gade ta, za ka same shi da ladabi ga biyayya. Farauta da nake gaya ma baya, muna miliyan 2 kusan 3. To ga al'adar farauta, in an ka ce ga inda za a je, to can ne za a je. In shugaban jejin nan ya yi tsaye cak, to kowa zai tsaya. Don haka in ka ga ɗan farauta cikin taɓargaza, in ka bincika ba ɗan farauta ne ba. Kiran da nika gare su, su gyara in suna son wannan sana'a.
Alhamdulillah.
Amma farauta tana tare da tarbiyya da biyayya. Duk inda ka ga wanda a gabanka, za ka yi mai gaisuwa ta girmamawa, shi kuma zai ma ta girmamawa a matsayin ka girmama shi, shi ko ɗauke ka da mutunci.
Gaskiya ne.
Shine nake kira ga matasa, in suna son ƙarfin jiki ne, akwai itatuwa. In kai biya za ka sani. Sannan in kana son ka rabu da taɓargaza, al'ada musamman ta ƙasar Hausa, kowa ya tashi ƙasar Hausa suna da makaranta. Gidansu akwai makarantar da aka ce baba ne ka cewa ita yi.
Ƙwarai kuwa.
Kaga yan farauta na ciki, kuma da yawa yan farauta sun yi karatu. Abinda zan faɗa ga waɗanda ka son farauta cikin taɓargaza, su bar taɓargaza, su taho su bi doka da oda. Farauta cikin doka da oda taka tahiya.
Allah ya saka.
Duk abin da an na laihi, dan farauta bai tare da shi in Allah ya so.
Allah ya saka alkhairi. Baba, daga ƙarshe wani kira za ka yi ga hukuma dangane da yanayin yadda take kallon mafarauta? Ka fito da wani abu wanda za a daɗa kallon kima da darajar mafarauta, wanda in an aiwatar da abin da ake so a aiwatar, zai zama an ɗauki mafarauci da kima da daraja da mutuntawa, wanda zai zama an tsaftace harkar yadda zai zama duk inda mafarauci yake zai zama da kima da daraja a hukumance da kuma gurin sauran al'umma.
Kiran da nika ga hukuma, hukuma ta san 'yan farauta 'ya'yanta ne masu ladabi ga biyayya ga hukuma, kuma ma waɗanda taka cewa su yi su yi, su bari su bari. Dalili kamar haka, abinda a dalili na hukuma ina tunatar da ita ta sani, lokacin da aka ɗauki 'yan matan Yawuri, hukuma ta tara dazawa 'yan farauta sun tunkari wurin. Ko da muka zo da gatari da adda muka je muka tari 'yan bandits.
Gaba da gaba.
Gaba da gaba. Duk wanda ya san wannan lokaci ya sani. Kaga ashe inda ba 'ya'yanta muke ba, Ba za mu je ba.
Ba za a kira ba.
To ta kula da 'ya'yanta.
Gaskiya ne.
Ta sani ta tara mu sama ga mutum 500 muka je Makuku. Ina magana akan Kebbi.
Inda nake. To sauran jihohi kuma suna nan suna yin fiye da wagga, ƙasa ga wagga.
Gaskiya ne.
An karɓi mutane, an ɗauki mutanensu, sun je sun karɓo wani wuri, wasu an yi daidai da ƙarin kwana sun rasa rayukansu. Don hakan ga 'yan hukuma ta yi tanadin 'ya'yanta, ta yi tattalin su, ta kula da su. 'Ya'yanta na nan baya gare ta kuma sai abin da ta ce. Abin da take kira kan hukuma kenan.
To alhamdulillah, akwai wani masanin tsaro da yake ta bada shawarar cewa idan ya zama an tabbatar da mafarauci a matsayin mai ba da tsaro a hukumance, mafarauci shi ya san lungu da saƙo na inda yake rayuwa. To yanzu ana ta ƙoƙarin yadda za a samu mafarauta su zama an ɗauke su a matsayin masu ba da tsaro. Wani kira kake ganin, misali kai yanzu a Kebbi ka taso, a ƙaramar hukumar ka, misali a ɗauko ka misali a da kai Abuja nan, wanne kallo kake ganin cewa shin zaman ka a Kebbi zai fi ba da gudunmowa, ko kuma sai a ɗauko ka kawai saboda kima da darajar ka a kawo ka Abuja, ta ina kake ganin sai ka fi ba da gudunmowa?
To gaskiya da Kebbi da Abuja ko ina ina iya ba da gudunmawa. Dalili na ko shine, Kebbi dai na santa sani, duk abin da a cikin jejin Kebbi na san shi. To abin da a Abuja kuma na san shi in dai cikin jeji ne.
To alhamdulillah.
Saboda duk mun yawace wurin. Kuma 'yan uwanmu da azzauni wurin tare da su muna azawa gayya gayya na, ka gayyace ni in gayyace ka. Dawan Abuja shina iya gayyata ta kwana 2, 3 zuwa 10 zuwa 15. Ni ma ina gayyata te. Don haka inda ban ida sani ba shi min jamakahi, inda bai ida sani ba in yi mai jamakahi. Don haka ko ina gudunmuwa ta kamata mu basuwa, muna iya basuwa bisa ga sana'a mu ta jeji, insha Allah.
Alhamdulillah, ba muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Ka zama lafiya.
Madalla.